Tijjani an ce ya ga Allah a mafarki, Allah ya karanta mai Qur'ani, domin ɗalibin sa Shehu Tijjani a karantar da shi yadda Allah yake so a karanta Qur'ani, kuma ya haddato ta haka ya karantar, Allah ya ce masa haka za unzila. To malaman duniya sai dai ka karyata da jahilci, amma ba da ilimi ba. Amma inda ilimi ne anan, idan ka sake tafiya mujalladi na 4, shafi na 390, Alfatawa na Ibn Taymiyyah ya sake faɗa, ake cewa qad yara almu'minu rabbahu fil manami, mu'mini zai iya kwanta bacci ga Allah fi suratin mutanawwi'atin, zai iya ganin shi yau a wani kala, gobe a wani kala, ala qadri imanihi wa yaqinihi, amma gwargwadon imaninsa. In imanin sai karu, ya ƙara ganin shi da kyau, in imanin sai ya ƙara ganin shi da muni. Fa idza kana imanuhu sahihan, in imanin sa mai kyau ne, lam yarahu illa fi suratin hasanatin, ba zai gan shi ba sai a sura mai kyau. Wa idza kana fi imani naqsun, amma in imanin sa akwai tawaya, ra'a ma yushbihu imanahu, zai gani gwargwadon imanin sa ne. Wa ru'yal manami laha hukmun ghayra ru'yal haqiqati fil yaqzati, wa laha ta'birun wa ta'wilun lima fiha min al-amsal al-madrubati lil haqaiqi. Haka in ka tafi zaga a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 54. Haka in ka tafi Ibn Kathir, mujalladi na 25 nake son ce, Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin tafsirin sa, mujalladi na 7, shafi na 81, ƙarƙashin faɗin Ubangiji "Ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yahtasimun". Ya kawo a ƙarƙashin wannan ayan, ya kawo hadisin Sayyidina Ahmad akan cewa Allah, annabi na cewa na ga Ubangiji na, ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, har Allah yake ce masa ya Muhammad atadri fi ma yahtasimu al-mala'ul a'la. Ma'ana kaga ana ganin Ubangiji a mafarki. Haka in ka tafi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalladi na 19, shafi na 469, zaka samu ƙarƙashin hadisi na 6478, da ka ga Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo bayani a cikin babu ta'bir, yake cewa jawwaza ahlut ta'biri ru'yat al-bari azza wa jalla. Yace malaman masana mafarki duka sun tafi akan ja'izi ne kaga Allah a mafarki fil manami mutlaqan, kawai a sake ko me ka gani, inda Allah ka gani, Allah ka gani duka. Yace babu wani alkhilaf, babu wani khilafi fi ru'yan nabi sallallahu alaihi wasallama, babu saɓani kuma akan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka al-allamatul Mulla Ali al-Qari a cikin Mirqatul Mafatih, sharh Mishkatul Masabih, mujalladi na 3, shafi na 206. Haka al-allamatul Alusi a cikin Ruhul Ma'ani, mujalladi na 9, shafi na 52. Haka zaka tafi har al-Imam ad-Darimi a cikin Sunan nasa, mujalladi na 6, shafi na 39, 398. Haka Alqadi Abu Ya'la al-Farra shi ma zaka gani ya kawo. Haka al-Imam Shahab al-Abiri al-Maqdisi al-Hanbali shi ma ya kawo. Haka Shahabuddin Abul Abbas Ahmad ibn Idris al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi, shi ma ya kawo, ya tabbatar da hadisai da ayoyi. Haka al-Imam Abu Muhammad ad-Dainuri, Ibn Qutaybah ad-Dainuri kenan, shi ma ya kawo a cikin Ta'bir Ru'ya, littafi ne guda da ya kutum akai. Haka al-Imam Ibn al-Jawzi shi ma ya kawo, al-Hafiz kenan. Haka al-Imam az-Zahabi shi ma ya kawo. Wa'innan to ba dan shi ya ce in tsaya ba, da mun kuma kawo littattafai wa'inda ba suna cikin wa'innan ba. Sai aka to muna tabbatar wa mutane cewa Shehu Tijjani, malamin sa As-Sayyid Isa Bu'ukkab Al-Madawi At-Tijani, ya ga Allah mafarki, kuma Allah ya biya mai Alqur'ani daga farkonta har ƙarshe, min awwalihi ila akhirih, sannan ya ce masa haka za unzila. Kuma baka isa ka ƙaryata ba sai dai da jahilci. In kai jahili ne, tikikin jahili, za ka ƙaryata. Amma in ka yarda da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi haka. To dan Allah, idan jahili shak ya ƙaryata, to ai mu ce dama fa tafsiruhu zil jahili laysa bi alimi. Jahili dama ba masani bane, ga yanda malamai suka yi, ga yanda jahili tafi, wannan ya rage masa.
Launa ba al-badr kilabul wara ma wasala nabu ila al-badr.
ma Gaskiya ne, gaskiya ne.